Assalamu alaikum warahmatullah. General Tchiani da Ibrahim Traore suka yi wani abu gaskiya na abun a zo a gani. Da farko General Tchiani muka ga ya haɗu da manya-manyan ƙabilan Fulani, har ciki ya magana da Fulatanci. Abu mai mahimmanci da cewa mun san yanzu cikin yaƙi da ta'addancin nan ba komai ba ne bindiga za ta iya yi. Duk ƙarfin sojawanmu, duk ƙarfin hukuma, amma magana mai kyau, samu a shayo a yi haɗin kan 'yan ƙasa, to zai iya kawo mana ƙarshen ta'addanci. General Tchiani tun da ya fara cikin lokaci zuwa lokaci kuga yana magana da Filatancin nan, strategy ce mai kyau ta kawo zama lafiya a ƙasa, kuma da fatan wannan abun za a ci gaba da yi har mu gani ƙarshen duka wani ta'addanci. Ibrahim Traore daga Russie da ya zamna da Vladimir Putin, ya ce ma Putin yanzu su suna so su bunƙasa tsaro kuma su bunƙasa karatu. Abu biyu masu mahimmanci na tafiyan ƙasa. Na harkan tsaro ya ce yanzu yana so su riƙa entraînement tsakanin Russie da Burkina Faso, kuma Russie ta ba su kayan yaƙi don a kare ƙasa, a yi sojawa masu ƙarfi, sannan kuma a bunƙasa ƙasa. Harkan karatu ya ce suna so su riƙa aika ɗiyansu karatu a Russie, amma ya ce su ba nan ne ta tsaya ba. Ya gani university masu kyau, surtout ma na science a cikin Russie. To ya ce ma Putin suna so in wani lokaci ya zo nan da wasu shekaru, wani university kin a je a gina su a Burkina. Bambancin wasu shugabanni wadda in sun je Russie sai su ce a ba su alkama da gari, amma Ibrahim Traore ya ce shi yanzu kayan yaƙi yake so a bunƙasa ƙasa kuma yaran su su yi karatu. Da wannan shine bunƙasa arziki na gaske. Zan mu yi bidiyo da ƙarin bayani dalla-dalla na wannan sabuwar strategy ta General Tchiani na kawo zaman lafiya a ƙasa, sannan kuma ƙarin bayani bisa wannan meeting da aka yi tsakanin Captain Ibrahim Traore da Vladimir Putin. Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da safiya. Kowa ya tashi lafiya ko? Ba zai yiwu ba kullum mu yi ta kiran ku akan abu mu kuma ba ma yi. Yau ɗan ƙasa ya yi zuciya ya hoshe asusun shi. Don haka abu ne wanda mai kyau. Ni personal kaina na yarda da takarda, na yarda da ilimi, na yarda da doka. Bahaushe ya ce abu doka a zauna lafiya. Wato 'yan uwa, kwanan nan kwanakai da suka wuce, ambassade ko kuma Niger mun yi kiraye-kiraye akan a rage kuɗin fasfor da suka yi yawa a ƙasar Niger. Kuɗin fasfor sun yi yawa. Sai gwamnatin Abdurrahman Tchiani, gwamnati mai daraja, shugaba da ya buga da America da Faransa da Majalisar Ɗinkin Duniya, da yake ta buga da su akan uranium in Niger, kan dole sai an kwashe, ya ce ba za a kwashe ba. Ya ce ya rage wannan kuɗin fasfor. Lokacin 'yan siyasa 750 ake yin shi, muka yi kukan duniya, banda barace-barace da suke yi suna anso kuɗi, kuma suka ƙi rage fasfor ɗin. Sai NSP da ta zo ta ji wannan kuka lokacin da 'yan gwagwarmaya suka tai a Niger, suka je a ambassade in Niger suka ce a rage kuɗin fasfor sun yawa. Gwamnati ya rage, ya mai da fasfor shi ne 550. Da Allah yan uwa, ina ba da shawara a yi ƙoƙari mutum ya dinga ɗan lagata abin da ya samu sannu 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 sannu, dan sabida ita doka gaskiya ne. Mutum ya samu ya yi fasfor ɗin nan da kaɗan kaɗan muna ɗan ragewa har Allah ya cika guri. Ni personal kaina kafin in zo Malibe na yi fasfor. Duk wanda ya yi fasfor ina ba shawara kyauta ne. Wanga shine numéro de passeport. Numéro de passeport. Duk wanda yake da fasfor akwai numéro de passeport. Ka je ka yi enregistrer wannan numéron, ka aje shi daban. Idan fasfor ɗinka Allah kiyaye ya ɓaci ko ya faɗi, to wannan numéro de passeport ɗin nan zaka ɗaukowa, shi wannan numéron shi zaka ɗaukowa ka gwadi. Shine kaga numéro de passeport. Idan mutum zai yi fasfor aka yi magana dole sai ya kawo nationalité. Takarda nationalité, takarda wadda take ba da shaida cikakken ɗan ƙasa ne kai. Kai cikakken ɗan ƙasa ne kai. Idan mutum ya zamanto cewar abu na gaba shine idan mutum ya kawo takarda aihuwar shi original, takarda aihuwa original, takarda aihuwa sun ce sai original. Idan first one ne zaka fara, amma an ce yanzu an kawo sauƙi, original takarda aihuwarka da kuma me yake da suna nationalité ka, nationalité ita ma ka kawo, ita ce takardar cikakken shaida kai dan Niger ne. Duk wanda ke da wannan takarda, wallahi ko dan China ne to dan Niger ne, in dai ta Niger ce aka bashi to dan Niger ne. Duk wata ƙasa nationalité ake magana. To wannan passport shi da zaka aje wannan numéro de passeport ɗinka, amfanin ka ne ko da ya faɗi ko ya ɓaci ko kuma ya ƙare aiki. Passport ina na hwari ya ƙare aiki. A ƙarshe ina ta maleji, ina ta wayo, wayo baya sai da taba, har ya kai yanzu ya ɓaci. To yanzu dai kurin kus na ce yanzu dai bari in samu in tattara ni ma in je in washe asusun nan, in je in dan zuba in fara. Jama'a, mu yi ƙoƙari mu yi takardun nan, mu yi ƙoƙari mu yi passport ɗin nan, saboda abu ne yana da amfani gare ka, gare ni, ga ƙasa. Yau Libiyawa kullum kukan da suke ba mu da takardu, ba mu sanyin takardu.
Dukkan mu Allah ya hore mu, wanda yake nesa ya yi ƙoƙari ya samu maslaha, ya samu sauƙin da zai zuwa ya wannan takarda, wanda yake kusa ya je ya yi, saboda wannan takardu su suna da amfani gare ka ga al'umma. Kuma kiran da gwamnati yake ta yi kullum akan cewar a yi takarda, a yi takarda don sauƙi ne, doka ce ta ƙasar nan. Yau gwamnatin Nijar ba ta ƙi ba ta ce Libya ce sun janye doka, sun janye doka cewa ɗan Nijar ya takarda, ya shigo ma ba takarda, ya shigo ba papier. Wallahi ci gaban mu ne, ci gaban kowa. Su ma Libiyawa akwai da yawa ba su ƙi ba ma a ce an janye dokar takarda, kowa ya zo ya zauna. Akwai kuma wanda sun yarda da dole dole kowa ya kamata ya takarda. To ala hali, ala kulli hali dai, tunda abu ne wanda ya zamanto kana da hali, ina da hali, wancan na da hali, sannu sannu ba ta hana zuwa. Ɗan tarawa ne ake kaɗan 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 kaɗan, kana ɗan tarawa har Allah ya sa ka yi wannan takarda. Jama'a, mu je mu yi wannan takarda, tana da amfani gare mu. Ubangiji Allah ya haɗa kawunan mu, Allah ya kawo kwanciyar hankali cikin ƙasar mu da ci gaba mai ɗorewa.
Ɗan uwana Zumunci, ka yi magana dangane da hita da dabba, ka ce bai dace ba. To ɗan uwana, abin da nake son in faɗa maka shine dabbar da ake hita da ita ana taya da ita Algeria, ana taya da ita wata ƙasashe. Yawanci ba 'yan Nijar suke cin unhwanin wannan ribar da ake samu ba, wannan ƙasashe ne suke samu riba wannan. Da 'yan Nijar ne suke samu wannan riba, mu kanmu sai mu kira da cewa a bar su ta hita da ita. Yawanci dabbar da ake taya da ita, in ka taya wajen dajin Talamsas, su Tiliya da sauransu, da wannan dazuka, bisa ƙidan goro ake mata. In ma ɗan ƙarami ne bai wuce ɗan wata guda ba, da shi da rago, babban rago, za a yi musu firi guda saboda abin da za a samu. Su wannan Laraba suke sayan wannan bisa su tai da ita. Ba wai irin sayan da ake yi a tai da shi Cote d'Ivoire ko a tai da su Algeria ko a tai da su Nigeria ko Benin, ba shi ake nuhi ba. Yau in ka diba gani da ka zaka cikin Sahara, za ga yanda ake tuhuwa da raƙumma ƙasar Libya ana wa kore. Za a ga raƙumi fiye da 1000 an to da su ƙasar Libya. Za a gani raƙumi fiye da 1000 an tai da su ƙasar Algeria, da su da dabbobi da sauransu. Yawanci wannan ƙasashe da gani, abubuwan da duka suke kawo mana cikin ƙasarmu ba 'yan kasuwanmu na Nijar suke kawo su ba. Algeria kayi kaɗan kai baƙo ka hito da wani abinci ka tai da shi wata ƙasa. Yawanci su ne suke hitowa da wannan abinci saida. Ba wai 'yan kasuwanmu na Nijar suke cin unhwanin wannan dabba da ake taya da ita ba, ana taya da ita Algeria. Yawanci su Larabawa Algeria su ne suke ci riba, su wanda suke taya da dabbobi wannan kamar sun zama 'yan kore ne. Wannan cece kuce an taɓa yin shi lokacin da aka sa doka a hana hitar da abinci a cikin ƙasar Nijar. Mutane da dama sun hito su yi magana don me za a hana hitowa da abinci, 'yan kasuwan nan ba kuɗinsu ne suke sa. Da aka gano 'yan kasuwan Nijar ƙasa maƙociya take ba su kuɗi su yi su sai wannan haci a tayi da su wannan ƙasa, kuma da ba a kawo mana sai da buhu ya zama jika 40, jika 45, wani wuri har jika 50. Yanzu alhamdulillahi, hana hitar da an kai da abinci ya kawo mana sauƙi cikin ƙasarmu. Talaka yanzu ya samu sauƙi. Buhu babba na haci 100 kilo, abinda ake saida shi jika 24 jeudi da ta wuce. Buhun sorgho dawa akwai na jika 20, akwai na jika 22. Demi-sac ana saida shi jika 16. Kenan an samu sauƙi. Un sac de riz ana saida shi 11 000, akwai na 11 500, akwai na 12 000 riz parfumé, akwai na 10 500. Kenan sai mu ce alhamdulillah, hana hidda abincin da aka yi ya kawo mana sauƙi. Wani tunani na wanda shugabanninmu suka yi don talaka ya samu sauƙi. Hana hitar da dabba da za a yi, talaka zai samu sauƙi saboda mi? Saboda su masu hitar da dabban nan yawanci ba su ne suke cin unhwanin wannan hitar da dabba ba. A'a, ƙasashen da ake zuwa da wannan dabba su suke cin banza su warwas. Zan kawo maka misali lokacin Tanja. An yi hitar da jakkai ana taya da su har ƙasar Japan, ana taya da su har ƙasar China. Sai da jakai suka fara ɓacewa, in ka zo kasuwa babba ta Bada Gishiri, sai ka rasa jakin da za ka ɗaukowa ka aza mai ruwa, ya ɗauko maka ruwa ko ka aza mai shari. Sai da jaki ya zama jika 200 da wani abu, ya talaka zai ji? Da aka gano da haka nan, gwamnati ta hana hidda jakkai. Yau jakkai su yi arha, talaka zai samu jaki. Yanzu rago in za ka sayi, kamar mu talaka, mu da ba mu da ƙarhi, mu da muke talakawa, ba mu iya sayan rago mu yi layya da shi ba. Sai dai mu sai ɗan bunsuru, Na jika 30 ko na jika 40 mu yi layya da shi. Ba mu iya sayan rago ba. Talaman raguna an kwashe su an tai da su Algeria da sauransu. Ba wai irin ta yadda ake da raguna ƙasar Najeriya ko ƙasar Cote d'Ivoire. Su ma wata da su ƙasar Cote d'Ivoire ba su kwasa raguna suke saye ƙosashi. Masu taya Najeriya raguna suke saye ƙosashi, ba irin su muke cewa ba. To su waɗanga masu taya da raguna Algeria duka bugun goro na da tumaki da ɗiya da uwaye duka sai a kwashe a tai da su Algeria. Wannan shine idan ka diba mai da ƙasa baya ne. Kuma yanzu hana hitar da dabba da za a yi a ƙasar Nijar shi zai kama ɗan Nijar sauƙi kamar ire-iren mu talakawa mu da ba mu da ƙarfi. Zai kawo mana sauƙi a rayuwarmu. Kuma 'yan kasuwanmu za su iya kasuwance su cikin ƙasa, ba ma sai su hita da dabba cikin ƙasar waje ba. Duk ƙasashe masu tasowa ba su hitar da dabba, sai dai a hitar da naman ta wannan dabba a kai. Yau in ɗauka maka ƙasar Brazil, in ɗauka maka ƙasar Holland, nono take hiddawa ba dabba take hiddawa ba. Kenan hana hitar da dabba wani abu ne wanda zai ɗauko valar ƙin dabbobin Nijar a su samu valar. Duk cikin ƙasashen da muke, in ka ɗebe Nijar da Mali da Burkina, mu ne muke da dabba mai kyau wadda ko ta ina ana amfani da ita da arewacin Najeriya. Kinami zai ɗauko mana incin dabbobinmu, kuma zai ɗauko ma talaka inci ne akan dabba wadda zai saye ya yanka ya yi layya ko ya yi suna. Ɗan uwana zumunci, ga bidiyon nan ina ga zaka yi tunani da ire-iren masu irin tunani wannan za su yi tunani su ga wannan hana dabba da an kai ta hita waje, wannan alheri ne ga talakan Nijar.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.